Ko kai ne Mubarak? Ƙwarai, ni ne Mubarak. Ta ɗan ƙawata fuskar ta da murmushi ta ce, "I'm double sorry. Wallahi na samu go-slow ne a hanya, ban iso da wuri ba. Gashi kuma da na zo ban tantance ka ba." "No problem, mu je kawai." Ta karɓa akwatin hannunsa ta ja suka tafi. Tuƙi take sannan a hankali take jansa da hira. Yayin Mubarak, mutanen Turai, to ya hanya? Sai da ya ɗan yi jim yayin da ta faɗa masa kafin kuma ya basar ya ce, "Hanya kalau ƙanwata." Ta kada kai ta ci gaba da tuƙinta. Haka suka kai gida suna ɗan taɓa hira jefi-jefi. Suna shiga falon cikin murna Hajiya ta tarbe su, suka rungume juna cikin farin ciki. Mubina kuwa tana tsaye tana kallon su har suka zauna, sai lokacin ta gane matsananciyar kamar da suka yi da Hajiya. Dan dai shi ɗin ya ɗara ta kyau nesa ba kusa ba. Hajiya ta dube ta, "Mubina, jiki ki kawo masa lemo da ruwa." Ba musu ta tafi, gaba ɗaya hankalinsa ya koma kanta, sai da ta ɓace masa sannan ya ja dogon numfashi ya dubi Hajiya. "Wai Hajiya, ina kika samu yarinya ne?" Ta murmushi ta faɗa masa, ya kaɗa kai, amma Hajiya kwata-kwata ba ta yi kala da 'yar aiki ba. Bata kuma tanka ba Mubina ta kawo masa ruwa da lemu, kaɗan ya ɗan sha ya ajiye, ta dube shi, "A kawo maka abinci ne yaya?" "Bar shi na fara watsa ruwa ne sallah tukunna." Ta amsa da to. Ta miƙe ta nufi sashinta, kasancewar ita ba sallar take ba, saman gadonta ta haye ta yi rubda ciki. Gaba ɗaya zuciyarta ta afka tunanin Mubarak, tana mamakin irin baiwar kyau da Allah ya ba wa Mubarak, ta shiga kwatantan irin kyawunsa a zuciyarta. Mubarak yana da tsawo sosai, don da ka gan shi kaga dogon mutum, sannan baya da ƙiba. Yana da doguwar fuska mai ɗauke da siririn hanci dogo har baka, yana da idanuwa masu ɗan girma, sannan yana da ɗan bakinsa shi ma ba mai girma ba. Kuma ba ɗan tsib ba, fuskar shi na kewaye da saje baƙiƙirin yawa fuskarsa ɗas. Fari ne tas, kasancewar tsawon da yake gare shi ya sa shi yin wani ɗan doro da ya ƙara ƙawata masa tafiya. Wani irin murmushi ta samu kanta da yi, tana jin wani nishaɗi na ratsa zuciyarta. Hajiya ta yi tsaye a kanta cike da mamaki, can dai ta kai hannu ta ɗan dake ta saman baya. Da sauri ta miƙe tana duba Hajiyar, wadda wannan ne karo na biyu da ta taɓa shigowa falon nata, tana kallonta. "Wai me ke damun ki ne Mubina? Ina ga kusan sau uku ina kiran ki amma baki san ma ina yi ba. Gashi na kai minti 3 a tsaye a kanki amma ke kaɗai sai dariya kike." A kunyace Mubina ta ɗan so ƙeya tana faɗar, "Ba komai Hajiya." Kada kai ta yi, "To naji, tashi ki je ki kai wa yayanki abinci, yana ɗakinsa." Ba musu ta miƙe ta fice. Saman tire ta shirya komai sannan ta ɗauka ta nufi sashin nasa, da sallamar ta ta shiga. Yana zaune saman kafet ya harɗe kafafuwansa guda ɗaya, ya zuba mata kyawawan idanuwansa, ko ƙiftawa baya yi, abin da ya janyo mata sanyin jiki. A gabansa ta sauke tire ɗin ta dube shi, "Yaya, ga abincin." Ya murmushi, "Na gode ƙanwata." Har ta miƙe ya dube ta. "Yo ina zaki?" Ta dube shi, "Zan je sashi na. Ko da akwai abin da zan yi?" Ya kaɗa kai. "Babu, amma ina so dai ki zauna ki min sabis ɗin abincin mana." Dawowa ta yi ta zuzzuba masa komai na abincin, kamshi kuwa ya ce, "Salamu alaikum." Sai da ya lumshe idanuwansa ya buɗe a kanta. "Gaskiya Mubina kin iya girki. Wannan kamshi haka, ai sai ki sa yawuna ya ƙare." Tun kamin ta gama zuba masa ya sa cokali ya soma ci yana zuba santi. Tun tana dannewa har ta gaza ta soma yi masa dariya. Shi kuwa da gangan ma yake wani abubuwan da wasu shirman dan dai ya ɗauke hankalinta. Yana janta da ɗumi har sai da ya gama cin abincin. Sannan ta ɗauko ta kai kayan kicin, ta nufi falon Hajiya don taya ta hira. Bayan sallar magariba Mubina na zaune ita da Hajiya suna kallon Zee Aflam. Sun sako wani sabon fim ɗin Indiya suna ta faman shan dariya. Yayi Mubarak shi da abokansa su biyu suka shigo, bayan sun gaisa da Hajiya ne sannan suka nufi sashin yaya. Hajiya ta bata 3,000 da sauran garin tuwo da wake, sai shinkafa da za ta kai tiya 3 da kaya kala biyu. Ta ce ta shirya gobe ta je ta kai wa ummanta ta yi mata godiya sosai. Su yaya Mubarak ba su daɗe da shiga ba ya fito, "Don Allah Mubina, kawo ma abokaina lemo da wani ɗan abin taɓawa inda akwai." Bai saurari me za ta ce bai juya ya koma, ta juya ta dubi Hajiya wacce bata dube su ba, kallon ta kawai take, ta ce, "Hajiya, da akwai ragowar dambun naman nan naɗa za a kai musu?" Ta dube ta, "Kai musu mana, ki haɗa musu da donut." Ta miƙe ta nufi kicin ta ɗauko musu, sai da ta yi sallama kusan sau uku sannan aka amsa kasancewar hayaniyar da suke ta shiga. Dukkansu saman kujera ta same su. Ta yi musu sannu da hutawa sannan ta jawo ƙaramin teburin da ke tsakiyar kujera gabansu ta ɗora masa kayan sama. Mubarak ya miƙe tsaye hannuwansa zube cikin aljihu ya nuna abokanan nasa. "Mubina, waɗannan abokanai na ne tun muna yara tare muka yi firamare." Ya nuna na farko, "Wannan sunansa Saifullahi, muna kiransa Saif.
Sai wannan shi kuma Abdulkarim, muna kiransa da Hakim. Ta ɗan ƙawata fuskarta da fara'a tana kallon su ta ce, "Na gan su yaya, kuma ina musu fatan alheri." Har ta juya Hakim ya dakatar da ita. "Mubarak, ka gabatar da mugunta, amma baka gabatar mana da ita ba mu." Ya ce, "Wannan dai ƙanwata ce, kuma sunanta Aishatul Mubina." "To Aishatul Mubina, Allah ya raya mana ke." Fuskar ta ɗauke da fara'a ta amsa da amin. Bayan isha suna zazzaune Mubina, Mubarak da Hajiya ana ta hira, yana ba su labarin karatunsa, Alhaji ya shigo. Tuni cikin Mubina ya soma rawa, bata san abin da ya sa ba, in dai har za ta ga Alhaji sai hankalinta ya tashi, tsoro duk ya kama ta. Shi sa take kauce duk wata hanya da za ta haɗa ta da shi. Suna haɗa ido ko ya sakar mata wata hararar da ta sanya 'yan hanjinta sai da suka juya. Sumi-sumi ta miƙe ta nufi sashinta, saman kujerarta ta zauna, ta ɗauko littattafanta na makaranta ta so makaranta. Bata ji shigowarsa ba, sai dai ta gan shi gabanta har ya ja gabanta ya ɗan faɗi. Kujerar da ke fuskantar ta ya zauna ya zuba mata idanuwa, ta ajiye littafin ita ma ta dube shi. Ya ce, "Mubina, karatun me kike?" "Chemistry," ta ba shi amsa. Ya kaɗa kai. "Ki ce science class kike." Kai ita ma kan ta kaɗa masa, ya yi murmushi. "Ajinki nawa a yanzu?" "SS1," ta ba shi amsa. "Ashe baki yi zurfi ba ma." Ta kaɗa masa kai. Ya ce, "To me yasa kika taso kika taho nan ke kaɗai kika zauna? Ba ki son shiga mutane ne?" "Ba haka ba ne yaya," ta ba shi amsa. "Kawai ina so na ɗan yi karatu ne." Ya ce, "To I'm sorry, gashi na zo na tsayar da ke kuma." "A'a, ba komai yaya, tunda ba jarrabawa muke ba ma." A nan suka shiga hira mai daɗi har kusan ƙarfe 10 na dare, sannan ya miƙe. "Mubina, dubi dare ya soma, har fa ƙarfe 10 ta gota. Barki ki bacci ko?" Ba haka ta so ba, don bata so ya tashi ba, ta yi matuƙar jin daɗin hirar da shi, don dubansa take a matsayin masoyinta. Bayan da ta iya, haka ta yi masa rakiya har bakin ƙofa, sannan ta dawo ta rufe ƙofar ta ta haye saman gadonta, zuciyarta cike da tunanin yayan nata. Ina ma ya so ta, ina ma Allah ya kaddara shine mijinta, lallai da ta more, morewar da ta cancanta duk masoyanta su zo su yi mata murna. Washe gari misalin 9 na safiya ta gama komai na aikin gidan, misalin 10 har ta shirya cikin wasu riga da zani na wata sabuwar atamfa da Hajiya ta bata na wata black wax mai kyau, gashi ɗinkin riga da zani sun matuƙar yi mata kyau. Ta kawo baƙin hijabin ta ƙarami ta ɗora, sannan ta saka takalminta ta fito. Ɗakin Hajiya ta fara shiga, ta same ta ta fito daga wanka, ta kalle ta da fara'a ta ce, "Lallai Mubina kin zaɓi ki je ki ga ummanki irin wannan sammako haka?" Mubina ta ɗan yi murmushi. Hajiya ta ce, "To ki je ki ɗauko abincin yayanki ki kai masa, sannan ki je direba ya kai ki." Mubina ta miƙe tana godiya, sannan ta nufi kicin, sai da ta shirya komai saman tire sannan ta ɗauka ta nufi sashin nasa. Da sallamar ta ta shiga, a tsaye ta same shi yana waya, jikinsa sanye da wani ɗanyen boil fari kal da shi, yana ta ɗaukar ido. Ɗinkin tazarce ne a jikinsa, sai wani sanyin ƙamshi ke tashi a jikinsa. Bata ankara ba tana kallonsa sai da ta ji ya sa hannu ya karɓi tire ɗin, wata irin kunya ta kama ta. Amma sai ta dake ta yi murmushi ta ce, "Yaya Mubarak, sai na ga kamar kana cikin farin ciki, tamkar wanda aka yi wa albishir ɗin aljanna." Wani murmushi ya sa wanda ya ƙayatar da fuskarsa, ya zauna yana faɗar, "Ni kaina tun da na so maganinki sai na tsinci kaina ina farin ciki, ina nishaɗi, ban san dalili ba. Wani sa'ilin ma sai na samu kaina ina ta fara'a da dariya ni kaɗai, ko me yasa?" Bata san me yake nufi ba, don haka bata san amsar ba, shi ma kuma bai tsaya sauraron amsar tata ba. Ya ja tire ɗin abincin gaban shi yana faɗar, "Bismillah ƙanwata, zo ki zuba mana." Karkaɗa kai ta yi, "Wallahi sauri nake yaya Mubarak, gida zan je, na ƙagara na tafi na ga umma na, shi yasa ma ban tsaya yin break ɗin ba." Girgiza kai ya, "No Mubina, ba na son wasa da ci, ki zo kawai mu ci, in yi so ni zan kai ki har gaban umman taki." Bayan da ta iya, don kwarjininsa ya cika mata ido, ba za ta iya yi masa musu ba, don haka ta samu guri ta zauna. Suna cin abincin Mubarak na janta da hira ta ban dariya, tun tana ɗari-ɗari har ta saki jikinta suka koma hira gwanin ban sha'awa. Suna gama cin abincin ya ɗauki makullin motarsa suka nufi sashin Hajiya. Har ta gama shiryawa cikin wani yadi ɗan waje, riga da siket. Mubarak ya ce, "Hajiya, zan je in kai Mubina, daga nan zan zarce gidan su Hakim." Hajiya ta ce, "To Allah ya kiyaye." Shi ya ɗauko kayan daga kicin ya sa cikin boot ɗin motarsa. Mubina ta shiga, ya ja suka ɗau hanya. Tafi suke suna hira mai cike da nishaɗi. Mubina na kwatanta masa har suka isa. Ganin irin lungun gidan ya ba Mubarak tsoro. Hankalinsa bai gama tashi ba sai da ta masa isan shiga cikin gidan. Duk da ba wata ƙazanta a cikin gidan, to amma daga ganin yanayin gidan kai ka san mutanen gidan suna cikin matsin rayuwa.
Har ɗaki suka shiga da Yaya Mubarak. Duk da tsananin ɗaurewar da kansa ya yi a kan ganin yanayin gidan, ya duka har ƙasa ya gaishe da su Umma da kuma Baffan. Cikin sakin fuska suka amsa, Umma ta jawo tabarma ta shimfiɗa masa, ya zauna, ita ma gefe ta samu ta zauna. Ta dubi baffanta ta ce, "Baffa, wannan shine babban ɗan Hajiya, Yayi Mubarak, wanda yake ƙasar waje karatu." Baffa ya ce, "Allah sarki Mubarak, to ya karatun?" Ya amsa da alhamdulillah. Rukayya ta shigo da sallamarta, hannunta saɓa da Khalid. Tana shigowa ta zube ta gaishe da Yaya Mubarak, sannan ta gaishe da Aisha, ta samu wuri ta zauna tana faɗa, "Yaya Mubina, waye wannan? Ko dai ko dai." Wani murmushi ta yi mai haɗe da tsaki, ta ce, "Ke dai ba kya gajiya." Hira sama-sama ake tsakanin Mubarak da Baffa har kusan minti 30, sannan ya miƙe da niyyar tafiya. Ya dubi Mubina, "To sarkin rowa, zan wuce, na zo gidanku amma ko ruwa baki bani ba." Ta miƙe da sauri, "Ya haƙuri yaya, wallahi sha'afa ne, bari na kawo ma." Ya girgiza kai, ya ce, "Sai da na roƙa, ai bar shi kawai." Ya zura hannu a aljihu ya fito da damin 'yan 500 500 ya ajiye a gaban Baffa. "Ga wannan Baffa, a ɗanyi wani abu da shi." Ƙememe Baffa ya ƙi karɓa, sai da Mubarak ya yi da gaske sannan ya karɓa. Mubina ta rako shi har bakin soro, ya tsaya yana mata wani kallo mai cike da tausayi, ya ce, "Yanzu Mubina, a cikin irin wannan halin iyayenki ke rayuwa, amma kuma daɗi na bai taɓa taimaka muku ba, gaskiya zan san abin da zan yi." Kash, mai sauraro, hali na lokaci kenan. Sai ku biyo mu domin kasancewa da mu domin ci gaba da karanta wannan littafi mai daɗi mai suna Tasirin So.